Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, gaskiya fi sabilillahi wannan ƙasar tamu wallahi sai dai addu'a kawai. Domin kuwa muna cikin matsaloli da dama na rashin tsaro. Ka duba don Allah don Annabi ka gani, jiya ma sai da aka je aka sace waɗansu 'yan mata a wata makaranta a Kaduna, kuma kusa da NDA. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Wa iyazu billah. Wai dan Allah dan Annabi, wai Najeriya wai ba mu da jami'an tsaro ne? Najeriya wai ba gwamnati ne? Wai sai da wannan abu ya faru aka zo aka yi kidnapping ɗin mutanen nan, wai sannan sojoji suka zo suka yi surrounding ɗin wajen. To me za su yi? Kai! Gaskiya ƙasar nan wallahi tallahi in kana tunanin abubuwan da ke faruwa, wallahi ciwon zuciya sai ya kama ka. Saboda me? Wallahi tallahi Najeriya ba su damu da al'ummarsu ba. Kwata-kwata ba a damu da al'umma ba. Ba a damu da jama'a ba, ba a damu da cinsu ba, ba a damu da shansu ba, ba a damu da komai nasu ba. Lafiya babu, makaranta babu. Dan Allah dan Annabi ka je ka duba ka ga secondary schools. Ba ma primary schools ba, wannan ba a maganar mutuwarsu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai shugabanni sai dai zalunci da sace kuɗin al'umma. Kuma wai yanzu wai sai dai a ce wai za a je wai a muku wai allurar coronavirus saboda tsabar ba su da kunya shugabannin Najeriya. Ba a ba ku lafiya ba, ba a ba ku tsaro ba, ba a ba ku ci ba, ba a ba ku sha ba, ba a ba ku ilimi ba. Amma wai sai wai batun wai vaccine na coronavirus, allura ta coronavirus, saboda Allah da Annabi. Ai wannan hankali ma ba zai ɗauka ba ne ma, wallahi azim. Wallahi da mutanen Najeriya coronavirus ne da su gabaki ɗaya, ba abin da gwamnati za ta iya yi, sai dai kowa ya mutu. Amma wai yanzu wai saboda tsabar akwai wani abu ne su za su benefiting da in aka yi wa mutane wannan allura, su za su cimma burinsu, suna so su cimma wani burinsu ne da su da maƙiya musulunci, da su da waɗannan turawan yamma. Duk an zo an rarraba wa shugabannin Afirka kuɗi, kuɗaɗe akan wai cutar coronavirus, kowa yadda a yi wa mutanensa allura. To wallahi tallahi talakawa, banda irin bala'in da ibtila'in da kuke ciki na jarabtar wannan rashin tsaron, kar ku wani ya sake yadda ce wai shi wai a zo a mai allurar coronavirus. Su je can su ƙarata. Duk da na san ba abin da zai same ku, ko an yi muku ma da yadda Allah, in ma akwai wani manufa wallahi sai dai can ta ƙare musu. Amma me, komai ba a baku ba. Waɗannan shugabannin lokacin da aka zo aka yi lockdown, kowane state an ba shi 1 billion, aka ba kowane state da motoci motoci na kayan abinci. Amma ina yake? An raba talakawa? Kun cinye kuɗin, kun yi komai. Kai, oh my God, oh my God. Gaskiya, gaskiya talakan Najeriya wallahi bai ji daɗi ba. Allah bai ji daɗi ba. Ka duba irin arzikin da Najeriya take da shi, amma mutane suna wayyo Allah, wayyo Allah. To a bar kuma da abin da za ku ci. Amma yanzu kashe mutane ake yi kawai. Kamar ban taɓa ganin ƙasar da ba a san darajar ɗan adam ba irin Najeriya. Wai kawai wai yanzu wai abin haushi. Yanzu ka duba, wallahi akwai ƙasashen Turawa da yawa da suka ce su ba su yarda da alluran nan ba. A dakata, a dakata, a dakata. Saboda me? Idan aka yi wa waɗansu mutuwa suke yi. Amma kuma wai yanzu an ɗiba wai an je an kai mana Afirka wai kyauta, saboda tsabar an raina mana hankali. To Allah ya fi ku, ko an yi mana ma ba abin da zai same mu, wallahi tallahi ba abin da zai same mu.
Mu muna tare da Turawa, mun san Turawa, mun san yanayin al'amuransu, maƙiya Allah ne, ba sa son kuma baƙaƙe. Duk yanda za su yi su cutar da ɗan Afirka sun sani za su yi. Saboda haka wallahi ta Allah dai ba tasu ba wallahi. Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.